Shin gaskiya ne mace za ta iya yi wa mijinta wanka idan ya rasu ko shi ya yi mata wanka? Eh, gaskiya ne. Hadisin da ake hujja da shi shine Ummuna Aisha take cewa inda za a dawo mana gaba ta koma baya da ba wanda zai wa annabi wanka sai matansa. Ma'ana mun yi sakaci mun bari waɗansu suka yi masa wanka a madadin mu masa da kansu. Da haka dai ma'aurata waɗanda suke tare da juna lokacin da ɗaya ya rasu, to ɗayan zai wa ɗan uwansa wanka. Kana tare da mace sai ta rasu yayin da take ƙarƙashin igiyar aurenka, to za ka yi mata wanka. Ko kai ka rasu, to ita kuma za ta yi maka wanka. Amma matar da ka taɓa aure a da sai ka sake ta, kuma ta je ta fita daga idda, ko ta yi aure ko bata yi aure ba, yanzu ta zama wata mace ajnabiyya. Da haka kaga ba za ta yi maka wanka ba. Ko da akwai aure a tsakaninku a da, amma yanzu ai babu auren. Maganan halacci fa ake ba, abin da ya tambaye ni kenan halacci. Me hukuncin yin wankan gawa da kanwa? Duk abin da ake amfani da shi don kusar da datti ya halatta, sawa'un kanwa ce, sawa'un magarya ce, ko wani abin na daban, ko sabulu kamar yadda muka faɗa. Duk abin da zai zama zai kawar da datti idan aka yi amfani da shi wajen wankan gawa ya halatta. Me gaskiyar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin azumi ranar Litinin ne domin ita ce ranar da aka haife shi, kuma ya taɓa yin yanka domin tunawa da ranar haihuwarsa, kuma an ce hadisi ne? Wato inda ku kuke bani mamaki Ahlus sunna, kullum kuna zuwa wajen karatu, amma wai kuma kowane irin abu ya faru sai ka nemi malamin ka ya ba da ansa. Ma'ana duk karatun da ake shekara 10 sai ya kasance mutum baya iya ba da ansa. Yanzu wannan maganar azumin Litinin da Alhamis, dan Allah so nawa ko a littafi ko a fatawa aka karanta shi, ko a nan ko a Biyar Road ko a Bayero ko a Gadon Kai, so nawa aka karanta shi? To sai kuma wani ya zo faɗa maka wata ƙarya kuma sai ka yi ta. Wallahi abin yana ɗaure mun kai ƙwarai da gaske. Wallahi kuna wahalar da mu sosai da sosai. Ma'ana ɗan ƙanƙanin abu kuma sai ka sake komawa. Kuma yanzu ne in na faɗa wani abu kuma tsautsayi ya sa ana maulidi a kusa da gidanka, an sa lasifika ta kalli gidanka, aka faɗa wani abu kuma baka iya ba da ansa, kuma sai ka tare ne gobe kuma ka ce kuma sun ce kaza. Yana wahalarwa, yana wahalarwa sosai da sosai. Game da masu rubutu da hannun hagu, shin wannan akwai laifi a kai? Idan mutum Ubangiji ta'ala ya halicce shi zanto ba hago ne, baya iya rubutu da dama ko da zai yi sai da hagu, to wannan babu laifi dan yayi da hagu. Amma da zai daure ya koya da damar zai iya. Dan dukkan mu din ta fuskar halitta haka Allah ke yin mutum, ko ya zama badame ko ya zanto ba hagu. To amma za ka ga masu waɗansu sana'o'i na yau da gobe sukan matsantawa kansu ta hanyar horo da training har ya zanto suna iya sarrafa kowane hannu, ko na dama din ko na hagu, a sakamakon yau da gobe. To tunda haka ne, dan me ba za ka koyi daman ba dan ka dace da abin da manzo Allah yake son ka yi? Kuma ka duba ko da ƴan ƙwallo, ƙwarewarsu ta kai ta kowace ƙafa ma mutum zai iya yin ƙwallon da ita, ko ta dama ko ta hagu, tare cewa dole dai ba dame ne a asalinsa ko ba hagu. To amma me yasa yake iya buga ƙwallo da kowace ƙafa? Horo, tilastawa kai da koyo. To da haka wanda baya iya rubutu sai da hagu, shi ma in yi tilastawa kansa yau da gobe yau da gobe zai iya da me? Da dama. A karan fara ka rubutun ba zai kyau ba, zai caɓe. Amma dan ka sai katon exercise ka ce sai ka cika shi kana ta yi, insha Allah in dai ka sai exercise guda biyu ko uku, to kafin su kare ka iya da dama. Ko musamman ka sa niyyar ka cewa kana yi ne dan ka dace da falalar yi da dama din da manzon Allah ya bayyana. Da haka bai kamata mutum ya ce ni haka Allah ya yi ni kuma haka zan tafi ba, in dai zai iya yi. In mutum ya kasa ya koya dan wani baya da baiwar koyo, to kuma wannan babu yadda ka iya, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Wannan ba na iya, ban iya karanta takardar ba, ban gane rubutun ba.
Wanda ya rubuto da fensir takarda rubutu abin nan wasiƙa biyu ce, a abin tambaya biyu ce, amma duk ban gane ba kowace. Na'am.
Dangane da wankan gawa wajen yin wankan, akan matsa cewa malam sai an dafa ruwan zafi an kawo sai a buɗe. Ko wanda su ne ba a kai ne.
Ba wani nasi da ce sai an dafa ruwan zafi. Idan lokacin sanyi ne aka ce za a dan dumama ruwan babu laifi, saboda masu wankan kasu wahala. Amma shi mamaci kan yana da shu'uri, yana da feelings da zai gane cewa wannan ruwan sanyi ne ko ruwan zafi ne. Amma su wanda za su yi idan lokacin sanyi na hunturu ne, malamai suka ce babu laifi a dumama ruwan, ba wai a tafasa ce tafasa ba, a dumama yadda ba zai musu wahalar tabawa ba wajen yi masa wanka. Amma wace aka yi dole ba ne ba. Wa alaikum salam.
Dangane da
Eh, mutumin da hannunsa na dama baya iya amfani ya shanye, lokacin da kai zaka yi musafaha da shi, kai ne zaka ɗauki nauyin kama hannun daman, tunda kai kana iya kamawa, shine ba zai iya kama ka ba. Tunda kai kana da dama kuma zaka iya amfani da ita, sai ka kama hannun nashi na daman a madadin musafaha. Tunda abin da ake nufi dai shine haɗa dama da dama. An samu damar an jimke hannu, shikenan. Ba a samu dama ba saboda uzuri da shari'a za ta iya karɓa kamar wannan, kaga ai baya da wani laifi. Amma ba za mu ce kuma shikenan sai a komar da musafahar ta koma da hannun hagu ba, tunda kai kana da damar. Sai dai in ya zanto wani hannunsa na dama ya shanye, wani ma hannunsa na dama ya shanye, to kaga ɗaya ya kama hannun ɗaya duk ba za ta iya yiwuwa ba. Sai suka yi da hagu, to sai dai wannan kuma sai mu ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Amma ko da wannan idan ɗaya ya taho suka haɗa hannun haka, ai ba sai sun riƙe ba, lallai ai amfani da dama. To abin da suka saba rashin sani, shikenan sai a bar su akan haka. Idan mutum ya saba da sabo sai a ƙyale shi, ko ya saba da bid'a sai a ƙyale shi kan bid'a. Ai ba a ƙyale mutum akan abin da ya saba, sai a ƙoƙarin shirye da shi zuwa ga abin da yake shine mafi alheri. Wannan bai kamata ba. Kasancewar mutum yana cikin cin abinci ko ana yanke masa farce sai abokinsa ya zo, to a lokacin musafahar ta faɗi da kai. Ita musafahar mustahabi ce gaba ɗaya hukuncinta. Sallama ita ce wajibi. Idan na zo na same ka dole in ce assalamu alaikum, bisa ga zance mafi inganci, kuma kai ma dole ka ce wa alaikum assalam. Amma mu haɗa hannu da hannu kuma da mustahabi ne. To mustahabin nan an samu uzuri na ana yanke mun farce ko ina cikin cin abinci, kuma ina son dole sai na yi aiki da shi, to ko dai in cewa mai yanke hannun saki, mai yanke farcen saki mu gaisa tukuna, ya saki mu gaisa, kuma a koma a ci gaba. Duka wannan zai buƙaci ka rabin minti. To akan haka a madadin kai wannan sai ka mika hannu hagu, ai ka saba sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko kana cikin cin abinci sai kai haƙuri har sai an gama. In an gama sai ai musafa. Tunda ko mutum sallama ya zo ya maka wadda an sa sallama wajibi da aka yi dace daidai lokacin da ya maka sallama kai kuma da abinci a bakinka, ai ba wajibi ba ne ka ansa, sai kai ƙyale har sai ka gama taunawa ka haɗiye wannan abincin, sannan sai ka ce wa alaikum salam. Amma ba za a ce daga yin sallamar kuma dole ka ansa ba, dan wannan zai bayu zuwa ga kware ko ma ka shaki ya zama mutum wata matsala ta daban. Ka'idar shari'a shine la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Kuma sanya muku kunci a cikin addini ba. Da haka sai mutum yayi abin da shine zai yi. Karatu babin ta zai zo nan gaba. Da hamma da atishawa da komai duk babin su zai zo nan gaba. Wai me yasa kuke haka ne? Kai ne fa na ce maka khususiya ne na annabi. A ce za a nemi tabarruki na abincin da ya ce rage ko ruwan da ya taba ko ruwan da ya alwala ko wannan na ce khususiya na ba wa Abubakar da Umar, sai ka ce kuma yaro ƙarami ya rage a zo a sha, kuma shi kuma fa me hukuncin sa? Me amfanin duk maganar da na dazu? Kaga na'am. Ban ji ba. Wajen kwanciya mutum zai kwanta da tsagen jikinsa na dama. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna. Idan Barci ya ɗauke ka ka juya akan hagu babu laifi. Idan bayan ka kwanta da tsagen jikinka na dama sai ka ji hannunka ya gaji kuma ya kage, kana buƙatar juyawa hagu babu laifi. Amma a karan farin da zaka fara kwanciyar lalle ka kwanta a tsagen jikinka na dama. Ko da minti 5 minti 10 kai daga baya ka juya hagu lokacin baka yi laifi ba, sawan kana farke ko kuma kana bacci. Dan mutumin da yake cikin bacci kaga baya da hukunci. Rufi alqalamu an salat. Ina fata an fahimta. To sai mu takaita kan haka sai darasi na gaba idan Allah kai mu. Subhanakallahumma wa bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Tun kafin Annabi Musa ya dawo ya ce da su ya qaumi, ya ku mutane na, inna ma kuntum bihi, hakika an jarrabe ku bihi da wannan dan maraki. In ba dan jarraba ta Ubangiji ba, ta yaya za a yi dan marakin da a gaban ku aka kera shi da kayan adon da ku kuka dakon su, amma a ce muku Allah ne abin bauta kuma ku bi? Wa inna rabbakum arrahman, ku sani Ubangijinku shine wanda yake da sifa ta rahama. Dan maraki ko baya da sifa ta rahama. Da haka fattabi'uni, ku bi ni, wa ati'u amri, ku bi umarnina. A nan gurin Fakhruddin Razi ke cewa Annabi Haruna alaihi salam ya rattaba, ya jeranta maganganu guda huɗu, kowace tana da sako da take isarwa. Magana ta farko, zargin aikinsu da ya ce da su ya qaumi inna ma futintum bihi, jarrabar ku aka yi da in ba dan an jarrabe ku da wannan ba, ai bai cancanta a ce ku bauta dan mariki ba. Nan zargi yake dangane da ibadarsa ta bauta dan mariki. Magana ta biyu, fuskantar da su zuwa ga mahaliccinsa ta hanyar suna da sifarsa. Wa inna rabbakum arrahman, lalle arrahman suna ne cikin sunayen Allah, sannan kuma yana kunshe da sifa, ita ce sifa ta rahama wadda ta yalwaci komai, wasi'at rahmati kulli shay fa sa'aktubuha lil ladzina yattaquna wa yutuna zakata wal ladzina hum bi ayatina yu'minun. Rahama da ta yalwaci halittun da ke sama da halittun da ke ƙasa gaba ɗaya. Wannan dan marikin ko baya da sifa ta rahama, ina fata an fahimta. Kuma ba ma wanda ya mayar da shi ya zama ilahu in ba ku da kuke nan ba, wani wanda yake wani wuri ma bai san da shi ba. Amma Allah kuwa shine ilahu a sama, shine ilahu a ƙasa. Kaga tunatar da su mahalicci subhanahu wa ta'ala ta hanyar sunayensa da kuma sifofinsa, domin Ar-Rahman ya ƙunshi suna, ya ƙunshi sifa nan take. Sannan kuma sai tabbatar musu da annabta, fattabi'uni, kubini. Ba wanda yake cancantar ya ce ku bi ni sai annabi ko mai cin gadon annabi. Annabi zai ce ku bi ni kai tsaye, dan ni aka tilasta muku cewa ku bi ni din. Mai cin gadon annabi zai ce ku bi ni in kai ku zuwa ga turbar annabi, ba zuwa ga hanyar sa shi da ya kirkiro wa mutane. Sannan kuma sai ja su zuwa ga tsari na shari'a, shine at-ta'a wa ati'u amri. Ya jeranta abu, wannan ake fara gabatarwa, sannan wannan, sannan wannan. Duk da irin wannan salon magana da ya bi da nau'an zance da ya bi cikin jimloli gajeru guda huɗu, wadda kowace ke ɗauke da saƙo na musamman, amma ba su ji ba. Qalu, sai suka ce lan nabarha alaihi akifina, ba za mu rabu da shi ba muna bautata masa shi wannan dan maraki, hatta yarja ilaina Musa, har sai Annabi Musa ya dawo ya sami wakan. Haka suka ce da shi. Qala, Annabi Musa ya dawo kenan. Ya Harunu, ya ce ya kai Harun, inji Annabi Musa, ma mana aka izra'aitahum dallu, me ya hana lokacin da kaga sun bata, Allah tattabi'ani, ka je ka bi ni. La din da ke cikin nan la ce da malamin suka ce sila ko za'ida, ma'ana ba ta cikin asalin jumla, ana kawo ta dan ƙarfafa zance. Ina jin mun sha faɗin wannan magana, wato kamar ƙara ta aka yi dan ta ƙarfafa zance, amma asalin zance ya Harunu ma mana aka izra'aitahum dallu an tattabi'ani, me ya hana ka bi ni lokacin da kaga sun bata, ka bi ni maka je ka faɗa mun dan in taho tun kafin abin yayi nisa. Dan mai kai jinkiri, ka tsaya kai baka hana su da ƙarfi ba, kai ko baka bi ni ka je ka faɗa mun ba. Wato zargin da annan Musa kenan kewa dan uwansa Harun. Wato mun ce wannan ladin daɗi ce dan ta zo cikin Alqur'ani da irin wannan matsayi. Allah madaukakin sarki ya ce wa aqsamu billahi jahada imanihim la in ja'atuhum ayatun la yu'minunna biha qul innamal ayatu 'inda Allah wa ma yus'irukum annaha idza ja'at la yu'minun. Asalin zance annaha idza ja'at yu'minun.
Allah ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fima shajara bainahum. Asalin sa fa wa rabbika, amma sai aka ce fala, aka yi daɗin la tawkidan lil ma'ana. Wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. Haka Ubangiji ta'ala ce ya iblis ma mana aka Allah tasjuda iz amartuk. Ya kai iblis, me ya hana ka yi sujada lokacin da na umarce ka? Yani ma mana aka an tasjuda kenan, amma sai aka ce Allah tasjuda iz amartuka cikin suratul a'raf. Amma cikin suratul sad, ya iblis ma mana aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya astakbarta am kunta min al-alin. Fadin su cewa ma mana aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya ya nuna faɗin sa cewa ya iblis ma mana aka Allah tasjuda iz amartuk, la din kari ce, domin a can gurin ba a kawo ta. Da ko tabbatacciya ce cikin zance, da yadda aka kawo ta a can sai a kawo ta a can gurin. Haka la uqsimu bi yawmil qiyama, haka la uqsimu bi hadha balad, haka fala uqsimu bima tubsirun wa ma la tubsirun, haka fala uqsimu bi mawaqi'in nujum. Dukkan la a nan gurin za'ida ce ko kace mata sila, ji biha tawkidan lil ma'ana. An gane ku? Wani ke cewa tazakkartu laila fa ataradni sababatun wa kada samimul qalbi la yataqatta'u. Wa yatuna laila, nan take sai bege ya malalo masa cikin zuciya, wa kada samimul qalbi la yataqatta'u, saura kiris zaran zuciya da ya yanke. Sai kawo la tawkidan lil ma'ana, amma asalin zace wa kada samimul qalbi yataqatta'u, amma sai ce wa kada samimul qalbi la yataqatta'u. Ala kulli hal, ya Harun ma mana'aka iz ra'aytahum dallu alla tattabi'ani, ay an tattabi'ani. Afa asaita amri, ka saba umarni na kenan baka bi ni ba. Abinda Annabi Musa ke ne ce. Qala, sai Annabi Harun ce yabna umma, ya dan mahaifiyata. Malamai suka ce dangin uwa da dangin uba wa ya fito sai da jin kai? Ai uwa ɗaya uba ɗaya suke tsakanin Annabi Musa da annabi Harun, amma sai ya tunatar da shi dangantakar uwa saboda akwai tausayi a cikin ta sama da dangantakar uba. Sai ce yabna umma, ya dan mahaifiyata, ya wanda muka sha nono ɗaya, ya wanda muka fito ciki ɗaya, la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si, kar ka danki gemu na ko kaina kana jijjigawa. Inni khashitu an taqula farraqta bayna bani isra'il, tsoro na ji kar ka ce da ni na raba kan banu isra'ilawa, wa lam tarqub qawli, ka ce da ni ban tsare maganar ka ba cewa ukhlufni fi qaumi wa aslih wa la tattabi sabilal mufsidin. Na tabbatar in nace ku bari waɗansu za su bi ni, waɗansu kuma su ki bi na. To idan muka haɗu ni da wanda suka bi ni, lalle za mu yi rikici da waɗanda suka ki bi na, sai ya zanto ka na zama sanadiyar rabuwan kansu. Sai na yi shiru duk da na ƙi abin a zuci, na faɗa da baka, amma ban yi abin da kake tsammanin zan yi ba na in je in bi ka saboda jin tsoron karkace na raba kan banu Isra'ilawa. Shine hanzarin annabi Harun alaihi. Saboda Annabi Musa alaihi salam ya kama shi jijjiga shi, akhadha bi ra'sihi bi ra'si akhihi yajruhu ilayhi, wato ya kama kansa yana jan shi. Can gurin an ce ya kama kansa, a nan gurin kuma sai ce ya buna umma la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si, ka daina kama kaina tare da gemu na kana jana da ƙarfi, wato dan nuna zargi kan abin da na yi, abin da yasa na yi kaza saboda kaza saboda kaza. To a nan gurin malamai suke kafa hujja da cewa ashe gemu sunnar annabawa ne gaba ɗaya, ba annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kadai ba. Dan gashi Annabi Haruna yana da me gemu, la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si. Kuma kan tunda yana da shi lalle wato ainihin annabi sallallahu alaihi wasallam zai tsayar kenan. Tunda annabi Lut yana cikin annabawan da aka lissafo cikin watilka hujjatuna atainaha Ibrahim ala qaumi Annabi Ibrahim narfa darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim wa habna lahu ishaqa wa Yaqub, Annabi Ishaq da kuma Yaqub, kullan hadaina wa nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyatihi daud wa Sulaiman wa ayyuba wa yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al-muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa isma'ila wal yasa'a wa Yunusa wa luta wa kullan faddalna ala al-alamin wa min abaihim wa dhurriyyatihim wa ikhwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim. Ulaika alladhina hada Allahu a can ƙarshe fa hudahu muqtadi. Ulaika alladhina hada Allah, annabawan nan da duk aka lissafo maka a baya, fa bi hudahu muqtadi, da shiriyar su zaka yi riko. Aka ce da wa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To yana daga cikin shiriyar annabi Harun ya tsare me ya tsaye da gemu cikin aka lissafa a nan gurin. Sannan lalle annabi sallallahu alaihi wasallam kenan zai tsaye da gemu, tunda Allah ya ulaika alladhina hadallahu fa bi hudahu muqtadi. Shi yasa aka tambaye Abdullahi dan Abbas, shin za ka yi sujada a cikin suratu Dawud wajen wazanna Dawudu annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa qarra raki'an wa anab fa ghafarna lahu zalik wa inna lahu indana la zulfa wa husna ma'ab? Yace zan yi. Sai kana da tabbacin manzo Allah ya ce ko da ban ga yayi ba yayi. To saboda me? Yace annabi Dawud yayi. Annabi Dawud kuma yana cikin mutanen da aka lissafo a can cikin suratul An'ami, aka ce da manzo Allah yayi riko da shirye su. Tunda annabi Dawud yayi, lalle manzo Allah yayi, ko na gani ko ban gani ba, da haka ni ma zan yi. Tunda Allah ya ba da labarin annabi Harun ya tsayar da gemu, ko da babu hadisi ko ɗaya da ya zo kan gemu, lalle manzon Allah ya me. Saboda haka duk masoyin manzon Allah sai me. To kuma kaga na annabi Harun cikakke ne, dan in dan ƙarami ne ya za a iya kamu har a jaki ba zai kamu ba, yanzu cikakke ne ke. Afa asaita amri? Qala ibn umma la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si inni khashitu an taqula farraqta bayna bani isra'il wa lam tarqub qawli. Wato Annabi Musa yana zargin sa, shi kuma yana ba da hanzarin sa, baya son a ce ya zama shine sanadiyar rabuwar kan mutane. Kuma wani abu shine lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya zo ya samu mutanensa cikin wannan hali, kafin ya zo Allah ya ba shi labari, ya ce inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum samiri. Mun jarrabu mutanenka bayanka, ka taho ɗin nan wajen gani da mu, Samiri ya halakar da su. Ba ya san su halaka ba, amma tare da haka lokacin da ya koma ya je ya gansu da idonsa gashi lalle sun halaka din, me ya faru? Alqal alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilayhi. Alluna din da aka rubuta ayoyin at-taura a ciki sai ya jefar da su saboda fushi. Ya kama dan uwansa yana jin shi, dan me yasa kai kaza, dan me yasa kai kaza. Shine manzon Allah ya faɗa cikin hadisi ingantacce daga Abdullah dan Abbas, wanda hakimin da ya sabo ya rawaito, ya ce lalle wanda aka ba shi labari da wanda ya gani da idonsa ba sa daidai. Yace Annabi Musa Allah ya ba shi labari inna karfatan na qaumuka min ba'dika wa dallahum as-samiri, a lokacin da tafa at-taura da hannun shi bai jefar ba, amma da ya zo da idonsa ya gani bai san lokacin da ya jefar ba. A sai laysal khabaru kal mu'ayana, wato gani ya kori me, ya kori ji. Dan da ya gani sai jefar. Walamma sakata an Musa al-ghadab akhadha al-alwaha wa fi nuskhatiha hudan wa rahmatul lil ladzina hum li rabbihim yarhabun. To a nan kafin mu yi nisa, akwai wata magana da Imam al-Qurtubi ya kawo cikin tafsirinsa dangane da abin da ya shafi waɗannan ayoyi. Yace wa hadha kulluhu aslun fil amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Wannan dukkanin sa abin da yake nunawa kafa hujja da wannan kissa ta abin da ya gudana tsakanin Annabi Musa da dan uwansa Harun dangane da umarni da kyakkyawa da kuma hana mummuna. Ma'ana dan me baka hana su ba, dan me baka bi ni ba, dan me baka yi kaza kaza ba, afa asaita amri wa anna al-muqima bainahum la siyama idza kana radiyan hukmuhu ka hukmihi. Wanda ya tsaya tare da masu aikata barna, musamman in ya yarda da barnar, hukuncinsa kamar shi ma ya aikata ne. Malai ce wa qad madha hadha al-ma'ana fi Ali Imran wan Nisa wal Ma'ida wal An'am wal A'raf wal Anfal. Wannan ma'ana kamar yadda ta zo nan cikin suratul Taha, makamanciyar ta wajen umarni da kyakkyawa ko hani daga mummuna ta gabata cikin suratu Ali Imran da suratul Nisa da Al-Ma'ida da Al-An'am da Al-A'raf da kuma Al-Anfal. Sai ya ce wasu ila al-Imam Abubakar Turtushi, an tambayi al-Imam Abubakar at-Turtushi, Allah ya ji kansa, ma yaqulu sayyiduna al-faqih fi mazhab as-sufiyya, mai shugabanmu babban malamin fiqh zai faɗa dangane da mazhabin sufaye. Wa ulima harasa Allahu muddatahu, an riga an sanar da shi cewa annahu ijtama'a jama'atun min rijal, Waɗansu mazaje sun taru, fa yukthiruna min zikrillahi ta'ala, a taro a cikin jama'a suna ambatan Allah, wa zikr Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, da ambatan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Thumma innahum yuqi'una bil qadibi ala shay'in min al adib, sannan kuma da waɗansu 'yan sanduna a hannunsu suna buga fata, wato kamar wata ganga da suka yi ta fata, da suka ɗanka ta fata, suna ambatan Allah, suna ambatan manzon Allah. Wa yaqumu ba'dhum yarqusu, wani sashin su tashi suna rawa, wa yatawajadu, har ma yana rangaji, hatta yaqa magashiyan alaihi, har kaga mutum ya faɗi wanwas har ya suma. Wa yuhdiruna shay'an ya'kulunahu, a irin wannan wuri sukan kawo wani abu na ci ko na sha. Hal al-huduru ma'ahum ja'iz, shin ya halatta mutum ya je irin wannan tarukan? Aftuna ma'ajurina, ku ba mu fatawa, Allah ba ku lada. Wa hadha al-qawl alladhi yadhkurunahu, maganan da suke faɗa din wanda suke hadawa da kiɗa lokacin da suke kiɗa, suna cewa ya shaykhu kuffa an dhunub qabla at-tafarruq wa zalal wa amal li nafsika salihan ma dama yanfa'uka al-amal, ma dama yanfa'uka al-amal, amma shababu faqad mada wa mashibu ra'sika qad nazal. Wa fi misli hadha wa nahwihi, a cikin irin wannan abu da aka yi kaito da mai kama ma da shi wanda ba shi din ba, to ga jawabinsa. Yace mazhabu sufiya, kaga mazhabin sufaye irin masu kidan nan da wasa da rangaji da ambatan Allah da ambatan manzon Allah, batalatun wa jahalatun wa dalala. Batalatun zaman kashe wando ne, wa jahalatun jahilci ne, wa dalala bata ne. Wa mal islamu illa kitabullahi wa sunnatu rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Ba komai ne musulunci ya face littafin Allah da hadisan manzon Allah. Wa amma raqsu, amma kaga rawa, wa tawajudu da rangaji, fa awwalu man ahdathahu ashabu Samiri, farkon wanda ya fara kawo shi a duniya mutanen Samiri. Lamma takaza lahum ijlan jasadan lahu quwar, lokacin da ya rikar musu dan mariki da yake da sauti ake ji, qamu yarqusuna hawalaihi, sun kasance suna rawa a gefen wannan dan marikin, waye tawajaduna suna rangaji. Wa huwa dinul kuffari wa ubadul ijli, da haka addini na kafirai masu bautar dan mariki. Wa amma al-qadib, amma sanda da za a rinka buga ganga da ita da sunan addini, fa awwalu man ittakhadhahu az-zanadiqa, farkon wanda suka fara kikiro shi cikin addini zindiqai, li yushghilu bihi al-muslimina an kitabillah, domin su shagaltar da musulmai su hana su koyon littafin Allah, su hana su koyon hadisan manzon Allah. Wa inna ma kana yajlisu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, abin da aka sani manzon Allah yakan zauna ma ashabihi tare da sahabbansa, ka annama ala ru'usihim at-tayr min al-waqar, kai ka ce tsuntsaye ne a kansu suke jin tsoron kasu tashi dan natsuwa. Haka sahabbai suke zama, ina rangaji ina rawa a wajen sahabbai. Bayan bage sultani, da haka ya dace ga sarki wa nuwabihi da mataimakansa an yamna'ahum min al-hudur fil masajidi, ya hana irin waɗannan mutanen zuwa masallaci wa gairiha da sauran wuraren taron jama'a. Wala yahillu li ahadin yu'minu billahi wal yawmil akhir an yahdura ma'ahum, duk wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe bai halatta ba ya je wurin waɗannan tarurruka. Wala yu'inuhum ala batilihim, kar kuma ya taimake su akan batarsu. Yace haza mazhabu Malikin wa Abi Hanifata wa Shafi'i wa Ahmad bin Hanbal wa ghairihim min a'immatil muslimin. Wai wai wai, kaji ba, shine mazhabin Malik, shine mazhabin Shafi'i, shine mazhabin Ahmad bin Hanbal, shine mazhabin Abu Hanifa da sauran dukkan limaman musulmi. Ga littafin Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an na Qurtubi, gidan kowa da akwai. Wannan shine tsari na sunna. Ka faɗi abu sai ka faɗi mazdarin da ka ciro. Imam al-Qurtubi Abu Abdullahi kenan. Ga shi dai cikin littafinsa Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an. Yana cikin malamin karni na 5 zuwa karni na 6. Ma'ana ya bar duniya sama da shekaru 900 da suka wuce baya. Inda a yau wani ya faɗi wannan sai a ce kaza. Kaga yanzu a nan wurin gobe sai wani ya ce Ja'far ya ci mutunci. Wannan shine rashin adalcin mu kuwa ba mu muka kashe zoman ba, ratayo shi muka yi, shine laifin. Allah rufa mana asiri. To irin waɗannan maganganu na Imam Al-Qurtubi suna nan da yawa. Kaga dai ƙarƙashin waɗannan ayoyin da yake da muke fassarawa ya kawo wannan, dan haka na fito da littafin na karanta dan karan faɗa da baki a ce na wa Qurtubi ƙarya. Gashi na cikin littafin sa, ku je ku duba. Ma'ana dukkan wanda zai shagalta da kiɗa da rawa Gwargwadon yadda ya ɓata lokaci wajen kiɗa da rawa, gwargwadon yadda ya jahilci Qur'ani da hadisan manzon Allah. Amma dukkan mutum zai mayar da hankali da ƙwazo wajen karanta littafin Allah da Allah, to za ka ga ya nisanci duk inda kiɗa da rawa yake. Wannan ita ce ka'ida. Saboda haka bayan za a yi ka haɗa abu guda biyu, saura biyu ba su nuwa, ko dai Qur'ani da hadisi, ko kuma ya kasance wani abin daban ba Qur'ani da hadisi. Idan mutum ya ɗauki Qur'ani da hadisi, to tsarinsa shine za a gan shi na natsi a cikin maganganunsa da ayyukansa, kuma hujjarsa Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Amma idan mutum bai koyi Qur'ani ba, bai koyi hadisi ba, dole sai ya hada da waƙe-waƙe da raye-raye da zage-zage da cin mutunci da kage, ko ba haka ba? Amma idan mutum yana koyan Qur'ani da hadisi, to muzakaran Qur'ani ma da ƙoƙarin kada Qur'ani din da ya haddace ya zube, ba zai ba shi dama har ya tsaya yana waɗansu raye-raye da wake-wake da kaɗe-kaɗe ba. Kaji dai abin da Imam Al-Qurtubi ya faɗa. Allah ganar da mu, Allah shirye da mu. Sai ya ce mai qala fa ma khatubuka?
قال فما خطبك يا سامري؟ قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها، وقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي. قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس وإن لك موعدا لن تخلفه وانظر إلى إلهك الذي ولت عليه عاكفا لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا. إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع كل شيء علما.
Qala fa ma khatubuka? Annabi Musa kuma sai ya juyar da akalar zance zuwa ga Samiri, ya ce fa ma khatubuka ya Samiri, kai kuma menene labarin ka ya kai Samiri? Wato kaga a nan mutanen da suka bauta dan maraki ya fara zargi, alam ya'idukum rabbukum wa'dan hasana afa tala alaikum al'ahdu am aradtum an yahilla alaikum ghadabun min rabbikum fa akhlaftum maw'idi. Sannan kuma ya koma zuwa ga dan uwansa Harun, wato ma man aka izra'aitahum dallu alla tattabi'ani afa asaita amri. Bayan ya gama da wannan, ya ji uzurin mutanensa, uzurin da suka bayar ba uzuri ba ne, don uzuri ne da Laraba ke cewa akbahu min zambi, ya fi laifin ma wato ainihin ban haushi. Shi kuma Annabi alaihi salam ya ba da uzuri, uzurinsa alal aqalli karɓaɓɓe ne wajen Annabi Musa alaihi salam. Da haka sai ya ƙyale shi daga nan gurin, sai zai karkatar da akalar magana zuwa ga Samiri, tunda shine ra'isu dalala din, shugaban barna din gaba ɗaya. Yace fa ma khatubuka ya Samiri, menene labarinka, me yasa kai abin da kai? Qala sai ya ce basurtu bima lam yabsuru bihi, basurtu na ga ma lam yabsuru bihi, abin da su ba su gani ba. Bil ya'i da ya kenan, wa qur'a bitta a wata qira'a basurtu bima lam tabsuru bihi, ay alimtu ma lam ya'lamuhu, na san abin da ba su sani ba. Qala hadha al-kalama ya'tadiru bihi amma sadara minhu min sun'i al-ijli, yana faɗin wannan magana dan bayar da hanzarin me yasa ya kirkiro dan maraki. Wa fihi ma yushiru bil kadhibi, wannan kuwa cikin zancen nashi akwai alamun ƙarya. Sha'anuhu sha'anul munafiqina idza kushifa lahumul umur, wato matsayinsa kamar matsayin munafikai lokacin da duk aka yaye al'amarin su. Yace basurtu bi malam basuru bi, na ga abin da ba su gani ba ko na san abin da ba su sani ba. Fa qabattu qabdatan min athari rasul, fa qabattu sai na jinki qabdatan wani jimki na kasa min atharin rasul, wato na sawun dokin da manzo ke kai. Yuhimu yana bayar da fahimtar cewa annahu ra'a rasulan ma'rufan inda al-mukhatabi, wato kamar ya ga wani manzo sananne a wurin shi wanda yake magana da shi, shine Annabi Musa. Yatlubu bizalika qabula udhrihi, wato yana son Annabi Musa ya karɓi uzurinsa. Fa nabaztuha, sai wannan jimkin kasa da na ɗauka na sawun doki ko kuma abin da manzo ke kai, fa nabastuha sai na jefa ta fi suratul ijl Musa, Wato kamar wato asura ta dan maraki wanda aka kera shi. Wa kazalika sawwalat li nafsi, kamar haka ne wato ainihin zuciyata ta ƙawata mun, ta suranta mun an af'ala, na aikata, fa fa'altu, da haka sai na aikata din. Fa kharaja kamar ra'ayt, da haka sai abin ya zo kamar yadda ka gani. Wa da'utu bani isra'ila ila ibadatihi qabla an tarji, na kuma nemi banu isra'ila su bauta masa kafin ka. A nan gurin mala ya ba da abin a taƙaice, amma dai ya kamar ya taƙaice ne abin da da yawa daga cikin malaman tafsiri suke faɗa, cewa shi Samiri wato ainihin lokacin da aka nemi Annabi Musa a yi munajati da shi, an turo mala'ika Jibril dan ya zo ya faɗa masa lokacin munajati. Wai lokacin da mala'ikan ya zo yana haya akan wani doki ko godiya ko wani abin hawa. To sai ya lura cewa duk inda wannan doki ya taka ya sha bamban da sauran wurare a ƙasa. Idan dokin zai taka wuri ya wuce, sai ga inda ya taka ga alamar damshi ko ciyayi sun fito. Sai ya lura cewa wurin da dokin ke takawa yana da wani tasiri kenan. Da haka sai ya jimci ƙasar wannan wurin ya ajiye ta. Lokacin da aka haɗa waɗancan kayayyaki na ado gwalagwalai aka ƙona su aka narkar da su, sai ya watsa wannan ƙasar a ciki. Da ya watsa wannan ƙasar sai kuma ya ƙera ɗan maraƙi da su. Wato zuciyarsa ta suranta masa cewa lalle ɗan maraƙin da aka yi da wannan kayayyaki na zinari da aka narka su, da aka haɗa da ƙasar wancan wuri wanda take da wani tasiri na musamman, zai zanto yana da wani abin da ya sha bamban da sauran 'yan maraƙai. Duk da cewa ɗan adam ne ya ƙera shi, to amma zai iya fitar da sauti kamar yadda ɗan maraƙi mai rai ke fitar da sauti. In ya so sai ya amfani da wannan ya ja hankalin mutane kan su bautata wa ɗan maraƙi. Ina ba ta an fahimta. Galibin abin da malaman tafsiri suke faɗa kenan. Wato sai su fassara ayar kamar haka: basurtu bi malami basuru bihi, na ga abin da ba su gani ba, na ga lokacin da dokin da mala'ika Jibril ke haye da shi, wato inda duk ya taka wurin yana da tasiri ya sha bamban da sauran wurare. Fa qabadtu qabdatan min asar rasul, da haka sai na jinki jinki guda na ƙasa na inda sawun manzan da aka turo. Kaga ar-rasul yana nufin manzan da aka turo, manzan da aka turo ma'ana wajen Annabi Musa shine kuma mala'ika Jibril kenan. Fa nabastu hada, haka sai na jefa ta ko na hada ta na takuda da wancan. Wa kazalika sawwalat li nafsi, kamar haka ne zuciyata ta suranta. To haka duk galibi malaman tafsiri suke. Waɗansu ma suna ƙari bayani da cewa shi asalin Samiri din wato ainihin yana cikin banu Isra'ilawa a lokacin da Fir'auna ya kafa dokarsa da muka karanta a baya, na kashe ‘ya'ya maza da ake haifa a rayar da mataye don a mai da su bayi. A wannan lokaci aka haifi Samiri a daidai lokacin da an kafa wannan doka. Sai kasance mala'ika Jibril ne ya ɗauke shi, dogarawan Fir'auna da suka zo ba su samu daman ganin shi ba, har ya rene shi a hannunsa ya girma, sannan ya ƙyale shi bayan ya girma ya zama mutum. To masu kawo irin wannan kissa har suna nuna wato tasirin shiriya cewa a hannun Allah take shi kaɗai. Domin ga Annabi Musa alaihi salam wanda a gidan Fir'auna aka rene shi ya zama annabi manzo, amma ga Samiri wanda Jibril shi ya rene shi a bisa ga waccan kissa, shi kuma ya zo mai ya zama wato kafiri kenan. Annabi Musa ya zama manzo, wancan kuma ya zama kafiri. Da aka san haka za a samu inda shiriya a hannun mutane take ba a hannun Allah ba, da sai zanto wanda ya tashi gidan Fir'auna sai ya zama mai yadda Fir'auna yake, wanda ya tashi a hannun Jibril kuma shi ma ya zama.